Gidan Yari, Babi na 8. Bismillahirrahmanirrahim. Ina ma za ta iya ganin ko da wurgin mahaifinta da tawagarsa ne, ina ma zai ɓullo ta gabanta a daidai wannan lokaci. Sai dai ta sani ƙarfin jini da haihuwa ne zai saka ya gane wacce ke gabansa. A yanzu haka idan ka ganta za ka yi tunanin irin fararen fatar nan ne, wato Nasara. Kanta ta saka hular gashi mai ruwan fara, kamar wacce tamkar gashinta, don kuwa babba ce mai tsada kuma an yi mata babban ɗinki. Idanuwanta sanye da baƙin gilas, leɓenta sanye da jan-baki ja mai haske. Tana sanye da suit baƙaƙe sai farar riga a ciki, hannunta riƙe da jakar aikinta. Daga ciki jikin wandonta da 'yar ƙaramar bindigarta a haɗe da bel ɗin wandon jikinta. Sau huɗu kenan oga na kama sunanta, kafin ya daki tebul ɗin gabansa da hargagi ya ce, "Ki ba ni amsa." Da sauri ta zabura ta amsa shi, nan ya ce, "Ki nutsu, kina cikin tafiya ne a haɗari, ki tabbatar kin sada ta da gidanta lafiya." Sai a lokacin ta farfaɗo da kyau kafin ta juya wajen Madam ta je da sauri ta shiga motar ta yi mata key. Bismillah ta yi a ranta kafin ta dubi GPS ta fara neman gidan matar da kanta, sannan tuƙinta ne na fari a cikin gari, don haka ta tafi a hankali har suka ƙaraso. Tana tsaye wasu jibga-jibgan 'ya'ya suka fito a sangarce don tarbarta. Dakatar da su Hafsa ta yi ta hanyar su gaisa nesa da nesa. Da mamaki gaba ɗaya suke kallon ta. Uwar ta ce, "A no, ba zai yiwu ba, 'ya'yana ne fa ki ce ba zan rungume su a jikina ba." Maganar da ake mata ne ya saka ta ɗan ja baya tana ƙare masu kallo, irin yadda duk suka rufe ta da tambayoyin me hakan ke nufi, wace ce wannan, me ya kawo ta gidansu. Reaction ɗinsu ba wata bace sai nuna tashin hankalinsu na ana bibiyar rayuwar mahaifiyarsu. Daga nan suka rankaya baki ɗaya ciki. Sosai ta caccanza wa yanayin ɗakin Madam Bilkisu zama. Kwata-kwata ta canza wa duk abin da zai sada ta da tagar ɗakin yanayi, ƙarshe ma ta rufe tagar da baƙin zanin da zai hana maka damar ganin na ciki ko abin da ke faruwa. Ita dai kallonta take tana karantar ta, har ta gama komai ta gama caja ɗakin da komai, sannan ko abincin da za ta ci ita ta dafa ta kawo mata, kafin ta yi mata sallama ta fita. Ko da ta fita ba wani inda ta je sai nan kusa da ɗakin da ta tsaya. Kwanci tashi haka suke rayuwa, duk zaman da za a yi a kotu tare da ita ake yi, inda take shige da arniya domin kuwa sam ba a bari ta yi shigar da wani zai gane ta ba. Sosai take taka tsantsan kan lamarin aikinta. A haka ta shiga jikin mutumin da ake ƙarar ya yi wa 'yar yarinyar fyaɗe, shi kuwa mai kuɗi ne, don haka yake son ɓatar da shari'ar. A hankali ta rinƙa gane abubuwa ta rinƙa taro abubuwa. Wani dare sahun ƙafa ya ɗauke, shiru kake ji sai ɗan kukan tsuntsayen tsakar gidan. Gilmawar da ta gani daga can lungun ɗakin Baby ya saka ta saka wa wajen ido. Shiru ne ya ɗauka na lokaci mai ɗan tsayi, don haka cikin natsuwa ta dudduba inda take tsayen, ta ƙara dubawa.
E lallai ɗakin Madam a rufe, don haka ta je kusa da ƙofar a hankali ta bi hanyar da ta ga motsi. A hankali take tafiya cikin sanda tana duddubawa, har ta ƙaraso kusa da ɗakin Boy. Ja ta yi ta tsaya jin alamar motsi. A hankali ta kara abin jin maganar mutum ko daga bayan ƙyaure ko daga nesa ne a jikin ƙofar ɗakin, ta kasa kunnenta. Maganganu ne kamar haka. Ba ita ta haife mu ba, ba uwarmu ɗaya ba, ba ubanmu ɗaya ba da kai. Don me za ta hana mu rayuwa tare? Don me za ta hana mu rayuwar soyayya? Ni ina son ka, da soyayyarka na tashi. Kaf duniya duk wanda ya ce zai raba ni da kai ko da kuwa kai ne, na rantse da wanda numfashina ke hannunsa sai inda ƙarfina ya ƙare. Ya za ki rinƙa magana irin haka a kan macen da ta ɗauke mu daga gidan marayu ta ba mu tarbiyya, ta kawo mu jikinta ta ririta mu, ta ɗaga martabarmu, ta nuna mana soyayya da ba adadi? Ya za ki yi ƙoƙarin bijirewa maganar macen da take tamkar mahaifiyarki? Ta ɗauko mu ne don ba ta haihuwa. Da tana haihuwa kana tunanin ƙafarta za ta je inda muke ne? Da tana haihuwa tsakaninmu da ita sai dai ta ba mu sadaka a kan titi. Amma nawa ne ba sa haihuwar ba su nemi tallafawa marayun ba? Saurara, ni fa ba butulu ba ne. Tun da muka nuna mata muna son juna ta ƙi, ni fa na daina wani son ki. Daman ke kika koya mini taɓa sashin jikinki, kika koya mini abubuwa. Ki bar ni na yi mata biyayya don ni uwata ce. Cikin ɗan ɗaga murya ta ce, "Ni ba ta haife ni ba, kuma ba na son ta. Don tana son raba ni da kai, shi ya sa ka daina taɓa ni? Shi ya sa ka fara 'yan mata?
Kar ka tsoma kanka a abin da za ka yi da na sani, don kuwa nan ba da jimawa ba za ka zama nawa. Tana gama faɗar haka ta nufo fita da mugun sauri. Kallonta yake yadda take rawa da jigidar da ke ɗaure a ƙugunta. Cikin ƙwarewa da iya juya ƙugu take taka rawarta tana ba da cas-cas-cas, haka kuma na ƙafarta su ma suke ba da kiɗa. Sau uku kenan sai ta zo kusa da fuskarsa ya shaƙi ƙamshin jikinta, ya miƙo hannu zai cire bra ɗinta, sai ta ja baya ta kuma ɗauki rawar jan ra'ayinsa zuwa aikata alfasha. Wannan dawowar da ta yi, cikin ƙwarewa a barikanci ta saka hannunta ta kwance ɗan yalolon abin da ya kasance wanda ya haɗe bakin ɗan pant ɗin da ke jikinta. Ta yar, sannan ta ƙarasa ta haye jikinsa tana rawar iskanci. Cikin sanyin murya bayan ya riƙo hannunta ya ce, "Shh, ki bar mana hayaniya, kar ki saka ta kwanta." Kamar ba shi ya mata maganar ba ya mata wani mahaukacin riƙo da wani irin ƙarfin da a yanayin maganarsa ba za ka taɓa sako wa ranka shi ɗin nan Allah ya hore masa wannan ƙarfin ba, duba da yanayin hutu da ke saka shi magana a yangance da kuma sanyi, wai kuma yanayin riƙon bai nuna alamar ya saka wani ƙarfin a zo a gani ba ne. Bra ɗin da ke jikinta ya ɓalle, sai dai mai ciko ne ya faɗo. Ashe tudun nan na sama da ya saka saman cika ya batse, gaba ɗaya ciko ne ta yi daga ƙasan ta turo saman. A hankali ya sassauta mata riƙon, har ma ya sake ta baki ɗaya. Cikin salon karuwanci ta nemi komawa jikinsa, tana wani lauɗi ita ga za ta ja shi ko da ya ga sirrin cikonta. Riƙe ta ya yi ya zaunar da ita suna kallon juna ya ce, "Ke musulma ce?" Tana kanna ido ɗaya tana turo 'yan ɓerayen ƙirjinta ta girgiza masa kai. Amsar i ita musulma ce. Haɓarsa ya tallabe da hannayensa ya ce, "Yanzu karuwancin ma ba za ki yi da gaskiya ba, ai musulmi an san shi da gaskiya ko? Ya za ki cika pant a nono ki ja ra'ayin maza? Haba cutar ai ta yi yawa. Kina tunanin idan ƙasanki nake so zan zauna kina min rawa ne? Ni ba na zina, amma ina son mata. Mata ababen so ne. Kin san me? Idan na ga mace wacce ta amsa sunanta, nan da nan wannan take miƙewa. Idan kuwa muna mata ne, lafewa take ƙara yi ta yi kwanciyarta. Mata duka suna da kyau, sai dai wacce ta iya gyara ta fi kowacce kyau. Kin ga bariki ta shaida ki, ji yadda nononki ya dawo don Allah, in dai ba ɗan da kika haifa ba ya sha don kar ya mutu uban wa zai sha wannan nonon?" Shiru ya yi yana duban irin yadda ta saki baki tana dubansa. Murmushi ya yi cikin sanyinsa ya ci gaba da faɗin. Don Allah ku yi wa kanku adalci. Yanzu ke kin je kin yo shafe-shafenki, kin cika hoda ta ƙara janye fuskarki, kin zagaye leɓe ya zama ɗan ɗagwas, da a duhu za ki zo mini shi kenan kin ribace ni. Duba ki gani, fatar jikinki ta fara janyewa, irin alamun shekaru sun tarun nan, amma dai har yanzu wannan ba ta ishe ki ba, ya faɗa yana mai nuna jikinsa. Manyan idanuwansa ya ɗaga sama kafin ya maido kanta ya ce, "Da yarintata yanzu ni bariki ta yi wa wulaƙanci, na kalli tsohuwa tas har ina shirin miƙa mata abuna ta yi wasa. Gaskiya ba ki yi wa bariki adalci ba. Ki saka kayanki kin ji, ba zan iya riƙe wannan takalman ba," ya faɗa yana mai nuna ƙirjinta. Gaba ɗayanta ji ta yi ta muzanta, so take a hakan ma ta ƙara jan ra'ayinsa, sai dai ina, ba wani hayaniya ya yi mata ba, amma tana tsoron ta ga hayaniyar tasa, don haka ta miƙe jikinta na ɗan rawa ta saka bra ɗinta, ta nufi wajen kayanta tana faman maidawa. Ta tsinci muryarsa ya ce, "Mene ne kika zuba cikin kofin Maltina na?" Gaba ɗaya jikinta ya ɗauki rawa, inda ta juyo a firgice, gabanta ya yanke ya faɗi. Gaba ɗaya ta rasa dakalin dafawa. Gaba ɗaya ya wani hautsina mata lissafi. Ita da ke dakon wannan ranar bisa biyanta da aka yi kan ta cin masa, sai ga shi kamar da wasa abin na son juyewa da ita, yana son ƙarfi da yaji sai ya ladabtar da haukanta a natse. Inda-inda ta fara, kafin ta sakar masa murmushi ta nufi wajen kofin, ta ɗauka ta ce, "Oga, abin ƙarin ƙarfi ne na zuba maka don mu ji daɗin rayuwa, tunda ka fasa shi kenan." Murmushi ya yi yana shafa gemun gayun da ya ajiye, yana duban ta a taƙaice ya ce, "To shanye." "Me?" ta faɗa tare da zaro ido.
A lokaci ɗaya kuma ta saki kofin gaba ɗaya Maltinar ta zube ƙasa. Da ido ya bi farin tiles ɗin ɗakin nasa, sai kumfar Maltina ke ta yi kafin ta farfashe, sai ruwan Maltinar. A hankali ruwan ya ɗan gangara, hakan ya sa ake ganin colour ɗin Maltinar daga maroon mai duhu ya dawo wani ja-ja. Kallonsa ya kai kanta ya girgiza kai ya ce, "Ɗauko abin gogewa a wancan wajen." Wajen da ya nuna mata ta je da sauri ta ɗauko abin gogewar. Karɓa ya yi a hannunsa kafin ya duƙa da wani ɗan kofi ya ɗibi kaɗan, sai kuma ya ce, "Goge." A tsorace ta goge tana hankalce da na hannun nasa. A hankali cikin sanyin murya ya ce, "Ki goge da kyau, bana son ƙazanta ne, ki kwantar da hankalinki. Ni ba zan iya kisan kai ba, wannan laifin bana so na tafka shi gaskiya. Ke yanzu don rashin imani kashe ni kika zo yi da maganin da ake zuba wa ɓera, ina laifin ki kashe ni da abu mai tsada, tunda dai kin ga mai tsada ne ni, kuma fi sabilillahi don rashin tausayi mutuwar ma a gabanki kike so na yi, wannan fuskar taki mai shige da ta ɗan iskan bunsuru kike so ina kallo har raina ya fita, ina wa laifin ki turo 'yar yarinya wacce komai ya ji, na more idan na gama sai in mutu ina kallon jan leɓe da gira mai kyakkyawan gashi, amman ƙuri da ido yana 'yan shaina kike so ina kallon ki har na daina motsi, to ta Allah ba taki ba. Tashi ga kuɗinki ki tafi kin ji, ki canza sana'a tun kafin ki ƙarasa zama karyar 'yan bariki. Ita kam zuwa wannan lokaci lamarinsa ya girmami tunaninta. Da sauri ta gama gogewa da hannunta, sannan ta ɗauki takardar da ya ajiye mata na kuɗin da za ta ɗauka. Jikinta na ɓari sannan sanyi ƙalau, ta fice daga gidan. Wannan bawan Allah mai cike da abin mamaki, tabbas da wuya a cin masa. Ya kasance wani irin mutum mai wasu halayya masu wuyar fassara. Ingarma ne, tsayayye ne mai sanyin magana. Hutu ya saka shi abin tashin hankali ma shi a shanshakai yake dubansa. Ashe duk hauka da take ya ganta. Wayar da aka kira ta da ita don ba ta kwangilar kashe shi ce ta shiga ƙara, sai da gabanta ya faɗi a lokacin da ta ga kiran. Sun ba ta rabin kuɗin aikin, za su cika mata rabi idan ta gama, da sharaɗin ta kula da kanta idan sunansu ya fito ko ta kasa cika aikinta. Jikinta na rawa ta wurgar da wayar cikin kwandon shara, ta canza hanya tana yi tana duddubawa kar a cin mata. Wannan kenan. Ya jima tsaye a jikin windo ɗin ɗakinsa na barci, tsakar gidan kawai ya tsira wa ido, yana hangen mai baiwa fulawoyin gidan ruwa da kuma daidaita su. A ransa yake ayyana, shi kam wannan hankalinsa kwance, ba zai kwanta da tunanin kuɗi ya kuma tashi da tsoron fitina ba. Ba shi da wata damuwar da ta fi ya samu 'yan na kashewarsa ya kashe ya bai wa matarsa. Burinsa na gaba ɗaya tsayin rayuwarsa ba su fi adadin sadakar da yake badawa ba. Ga shi saboda kuɗi yana haɗuwa da abubuwan rayuwa kala-kala. To masu saurare, bari mu dakata.